Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai baƙon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo za ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je ka yi select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai ka yi sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. To, al'amura sun faru da gaggawa, kuma na ga alama dole zan wajabta wa kaina duk sanda aka sami irin waɗannan abubuwa, to na zauna irin wannan zama da muke yi in sanar da ku, wanda kuma yake da alaƙa da lamarin, sai ya zama an jefi tsuntsu guda biyu da dutse ɗaya. Wato shi ɗin a ba shi amsa ko kuma a yi ƙoƙarin daidaita masa fahimta in ta karkace. Sannan babu mamaki akwai irinsa wanda suke da irin wannan fahimta ko shu'uri ko abin da ya kama da haka. To in ka yi shi a tsari irin wannan da zai fita duniya ta ji, to irin waɗannan su ma ka ga ka amsa musu abin da yake kai kawo a cikin zuciyarsu. Wato abin da ya faru shine, na zato zama da muka yi da ku jiya jiyan nan Alhamis, ina zato kun saki wannan zama da muka yi da wuri. To kuma sai akwai wani ya fice amini, domin tare muka zauna wurin shehina da shi. Hasali ma ni ne na kai shi zawiyar, kuma kusan dai duk karance-karance a gaban shehina tare muka yi da shi. To kuma yana daga cikin waɗanda Allah ya yi wa arziki suka samu karatu abin ta'ajibi, saboda yalwar abin da Allah ya ba su na sani, zan kira shi, bai kamata in ce na fahimta ba. To haka dai ake tafiya. To shine da asubahin nan na tashi na ga abin da kuke kira missed call a cikin WhatsApp ɗina. To gaskiya lambar ma da ya kira ban gane ba, don ban san ta ba. Kuma dai a sani na gaskiya ban ma taɓa yin waya da shi ba tun da muke. Saboda gaiba ga wato yadda aka sami yanakar al'amura, ni rayuwar tawa ta zama wata iri, shi kuma yana cikin Kano dimin da'iman. To kuma na shigo galibi 'yan awoyi ne a gurguje, in ma akwai kwanakin ɗaya biyu ne. To.
To kuma za ka je ka shiga ka tarar da hidindimu sun fi ƙarfin awa 1000. To kuma hakan za a yi, mutum zai tsakuro wanda zai iya yayi ya fita da gaggawa kamar ana korarsa. To wannan ɗin ya hana a samu a haɗu. To dai shi ne jiya yake cewa, amin da asuban nan yake cewa, wannan abubuwa da ake yi yana samun sa. Akwai wani abokin karatunmu Baƙadire Malam Manzali da yake Kwanar Dala. Ina zato a lokacin da muke karatun ɗan Kwanar Dala ne. Shi ma wato yana zuwa wurin shehunmu yana karatu tare da cewa shi Baƙadire ne. To yanzu ban san inda yake ba. To ya ce Manzalin ya dinga tura masa irin waɗannan bayanai da muke yi. To dai shigalarsa jiya ko yau ɗin shine abubuwa guda biyu. Abubuwa da nake faɗa kan shehunanmu wanda nake alaƙanta su da wannan maja da ake faɗa. To shi yana ganin kamar shehunan nan namu har wanda suka gabata su ne nake magana a kansu, dan ina magana a kan shehunnai wanda suka zamananci Malam Kabara. To wai shi abin da yake faɗa, shehunan nan ba su da hasana ne? Da tun zaman nan da nake yi shi bai ji wani wuri da na ambaci hasanar su ba, sai dai ina faɗin abubuwan da kila kurakurai ne ko an yi ba daidai ba. Kuma sai ya ja min aya Alƙur'ani wanda yake ganin bugiranta ne, la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Abin da ya karanto min ɗazu kenan, cewa kamar ma ni wani rashin jituwa ne, shehunnai na ne fa kuma, amma yana kawo ayar akwai rashin jituwa tsakanina da su. To tunda akwai hasana, in dinga ambaton hasanan mana. To, alhamdulillah, na dai ɗan bashi amsoshi, kuma zan ambaci wasunsu yanzu. Wato abin da yake damun mutumin da ya zama mai ido ɗaya a wannan zamani, dan a zamanin nan yanzu idan mutum ya tara karatun addini kuma ya zama ya shiga lungu ya ƙunshe kansa, to zai zama bai ma dace ka ce yana gani da ido ɗaya ba, saboda za ka samu addinin kansa baya fahimtarsa, saboda ya ƙuƙume kansa. To abin da yake damun mutanenmu kenan. An tara karatu, an tara fannuka, amma mutum in yayi aiki sai ka ga daidai yake da mutumin da ya taso rayuwarsa ba ta da alaƙa da karatun addini. Kawai wato ya yi daidai da abin da Shehu Usman Fodiye yake faɗa, Allah ƙara yadda, Allah ƙara yadda da shi. Wa haqqul awami an yashtagilu bi ibadatihim wa bi ma'aishihim wa yatruku al-ilma lil ulama'i. Haƙƙi abin da ya dace da al'awam iri na wanda ba mu yi karatun addini ba, abin da ya dace da mu, cewa Shehu Usmanu, shine an yashtagilu bi ibadatihim wa bi ma'aishihim, su shagala da ibada, mu shagala da ibada irin tamu ta marasa ilimi, ta kama ra'aitan nas, sannan mu ci gaba da neman abincin mutum da shi muka sani, shi muka iya, amma wa yatrukul ilma lil ulama'i. Idan lamari ya zo ya shafi addini, to su kame bakinsu, su ƙyale malamai su yi maganar ilimi. To sai ka ga irin mu ɗin da ba mu yi karatun ba da su kuma aikinsu in ka haɗa sai ka ga duk iri ɗaya ne, ayyuka ne. Wato abubuwan mamaki, babu hankali, babu bare ka yi maganar ilimi, babu fahimta, ga karatun ba a fahimci ma me ake yi ba. Yanzu kamar maganar da yake yi ɗin nan, na yi mamaki.
Jumudi ne, bai fahimci ma me yake ba. Dalili, saboda ni na yi gabar yayi yamma. To abin da na fara ce masa shine, abin da yake damun ku shine ƙidahumanci. Kuma zan yi mamaki yadda daga baya Allah ya mai da kai haka, don abin da na ce da shi kenan. Ya mai da kai mai juyayyar ƙwaƙwalwa, kai ina ganin ma na ce mashi ƙwaƙwalwarka ta zama gawayi. Gawayin kuma irin wanda ba a sa shi a murhu ya tashi. In ba haka ba, na ce da shi maganar Manzon Allah fa nake yi. Maganar Manzon Allah nake yi, ka kira ni kana mun maganar wani, wai in faɗin hasanar wani shehi. Manzon Allah fa nake faɗa. Hasana, hasana wani ce masa to hasanar uwata. Maganar Manzon Allah, ina maganar Manzon Allah, kana maganar in faɗi hasanar wani shehi. To, ƙwaƙwalwarsa a juye take, duk abin da za a yi ba zai fahimta ba. Haka suke. To shine nake so na yi magana akan abubuwan da gaggawa. Dan abubuwan suka yi tsawo sai ga na manta, na shiga wata sabgar. Na farko, kamar yadda na faɗa, karatunsu galibi wallahi bai da wani amfani. Wallahi bai amfana musu komai, saboda mutum zai yi aiki, wato sai ka ga ko a tasha ka je, a tashar wanda bai fito daga gidan masu tarbiyya ba, marasa tarbiyya kuma cikin daji, wato iyakar irin, wato wani lokacin ma suna yin aikin da ya fi na irin waɗannan malamai, wallahi. Amma in ba haka ba, na farko, shi addini ɗin wai yana nufin cewa da ka samu kanka musulmi kana riƙo da wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙun sufaye, to wai ana nufin shi kenan wanda kake riƙo da sunan shehunka ko muƙaddaminka, ana nufin ya zama Allahnka kenan. Duk wani abin da ba zai masa daidai ba, ko da a shari'ance daidai ne, shi kenan dole ka bar wannan abin ka yi saboda me? Saboda shehinka ne. Wai haka addinin ya koyar, kuma shehunan su suka koya mana haka? Duk da cewa na sani, yes, shi yana cikin layin waɗancan mutane da nake magana su jiya, na zato ma abin da ya fi tafasa shi kenan, dan yana cikin wannan Muridul Ahbab, ƙungiyar 'ya'yan shehunan Kano, ko kuma in ce wasu daga 'ya'yan shehunan Kano, saboda 'ya'yan gidan Shehu Abubakar Atiku ba sa ciki, saboda su ilimi da addinin su ba na cuwa-cuwa ba ne, kuma ba su fahimci wannan abun ba da aka gina ƙungiyar dansa. Na ganin gidan Shehu Ahmadu Anwar ma ba sa kan wannan abin da aka ƙirƙira, ƙungiyar 'ya'yan shehunnai. Na ganin irin su Malam Auduwa ba sa cikin irin waɗannan gidajensu. To, ala ayyi halin dai, to wanda suke ciki, wato su tsarin ƙungiyar tasu shine duk mutumin da yake Batijani ne, tunda iyayensu shehunnai ne, khalifofi ne na Shehu Ibrahim, sun zauna da Shehu Ibrahim, ya san su, sun san shi, aminai ne kuma almajiransa ne. To su a fahimtar waɗannan 'ya'yan da suke kiran kansu 'ya'yan shehunnai, abokan rigimar shi Malam Abdul Jabbari kenan, dukkansu abin da zan faɗan nan shine fahimtar su. Daman dai mu muna da wani tsari wanda ba tsarin ne abin ƙyama, abin ƙi ba, a'a, yadda ake amfani da shi shine maganar izini. Duk abin da za ka yi a ce sai ka nemi izini. Eh, ba ja muke yi da wannan ba, amma tsarin da ake tafiya da shi a Tijjaniya ta yau ta Kano da wasu jihohi biyu na Najeriya shine ƙarya, shine ɓata muke ja da shi. Duk abin da za ka yi za a ce sai an ma izini. Kuma su 'ya'yan shehunan duk abin da za ka yi in baka haɗa da su ba, ba za ka ga haske ba. Wannan fa shine haƙiƙanin fahimtar su. Misali, Na samu, wato misali in ɗauka addinance, zan yi rubutu, ina ganin cewa ga wata matsala, Allah ya bani hasken da zan iya rubutu da ita, ko da ba da Larabci ba ne. Zan yi rubutu cikinta ko da da Hausa ne, Hausar boko. To ƙa'idar wannan a yi maka izinin shine ka je ka kwanta a gabansu ka ce littafi nake so in rubuta wanda ya shafi kaza, shikenan za su yi shiru na 'yan daƙiƙoƙi su shaƙi iska su ce to shikenan amma izini. To wannan fa tsarin ko me za ka yi dole ne ka zo. To ana tafiya, ni dai na san cewa a wannan tsarin da ake tafiya a tsarinsu, lamarin fa sai ya kai ga wallahi hatta idan da wata masifa irin masifa ta sha'awa za ta samu mutum yana da aure, to fa ya kai matsayin da a wannan daren da yamma sai ka je ka gaya musu, to fa yau wani sha'ani ina son a min izini zai gudana ni da matata. Wallahi yadda suka ɗauki tsarin, dan me? Dan fa yadda su suke ɗauka fa ba za fa ka ga haske a wannan duniya ba, dole sai ka zamto su ne suke jan ragamar rayuwarka, ko me za ka sai ka gaya musu. Idan kasuwanci za ka yi, idan ba su suke jan ragamar rayuwarka, kana zuwa kana ajiye hadiya, kana hidima fiye da wanda kake wa uwa uba da wanda Allah ya wajabta maka kai masa hidimar ba, in ba haka kake musu ba, su a fahimtar su da imanin su ba fa za ka ga haske a kasuwancin ba. Muna ƙarni na 21, wani katako yana da wannan tunanin saboda wai babansa shehi ne. Kasuwarka ba za ta yi haske ba sai kana da intisabi da su, kuma intisabin kana hidimta musu. Idan makaranta kake ba za ka ga haske ka ringa fahimta ba, ka gama digirin ka da wuri sai ka zamto bawansu, ka nemi musu hidima, kana bin abin da suka faɗa. Kai yadda fa fahimtar su take, duk magin duniyan nan za ka siya da naman kazar duniya ka kai wa matarka taimiya, in fa ba lamuni ko ba su yi maka izini ba ko kuma ba ka yi musu biyayya, duk yawan magin da yawan kazar a cikin miya wallahi ba za ta yi zaƙi ba. Haka suke fahimta. To mu dai bar wannan magana, wanda ya duba taron Hilton Hotel littafi na gama da wannan matsalar, na amsa ta. To shi wannan aboki amini na zato kansa ya juye, kuma na gaya masa cewa kwakwalwarsa ta zama gawayi, gawayin kuma wanda baya buruwa ya amfani. Ta ɓata masa bata ɓata masa ba, wannan kuma matsalarsa ce, saboda ya riga ya zama mahaukaci, mahaukaci ma ya fi shi. Ina maganar Manzon Allah kana yi mun maganar wani mutum. To abinda yau nake so da gaggawa in tuna masa, in tuna musu shine, na farko dai, la yajrimannakum shana'anu qaumin, kana yin magana akan adawa. Me adawa tsakanina da shehunnaina? Abin da nake magana a kansa shine, wato ana riƙo da mutum ne a matsala ta addini, kana yi wa mutum biyayya ne. Abin da Ubangiji ya ce da mu shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Duk wanda za ka yi riƙo da shi ya zamto abin da zai sadar da kai shine uswa hasana ta manzon Allah. Aikinsa bai wuce wannan ba. So za ka yi daidai da shi, ka bi shi inda ya dace da manzon Allah. Za ka rabu da shi da shagalinsa wurin da ya saɓa wa manzon Allah. Wannan wani dai irin nawa karatun kenan. Kuma na zato ka manta abubuwan da ya faru muna yara. Su waɗannan 'ya'yan Shehu na kai ka san na sallaci wannan maganar. Kai ka sani don me? Don sanda abin ya faru, kai ka je ƙulƙul kana gaya wa aminanmu cewa ni ne maganin 'ya'yan shehunan nan. Yau me ya same ka ka manta? Ka san me ya faru tsakanina da ɗaya daga wanda Malam Abdul Jabbari shekarun baya yake ba shi amsa.
Wanda ya yi wani majalisi da nufin yi wa Abdul Jabbari raddi. Raddin ya ƙare yana zagin Malam Kabara. A cikin raddin yake cewa shi ne walki daidai gindin Malam Kabara, daidai ni ne walki daidai gindin ubanka, haka yake ce da Malam Abdul Jabbari. Malam, mahaifinka ya mutu muna bin sa bashin matsalar ƙablu. Mahaifinka, yana nufin Malam Kabara, mahaifinka ya musu bai taɓa maulidin Annabi a gidansa ba. Malam Abdul Jabbari ya amsa masa. Kuma a fahimtar Malam Abdul Jabbari, abin da ya zauna ya yi na awa 2n nan ya amsa, shi yana ganin ya amsa wa wancan katakon. Ni kuma da na ji, na ce kai, Malam Jabbar ya ɓata wa kansa lokaci, kuma shi ne abin da nake ta faɗa. Akwai wani abin da bai sani ba, da ya san wanda yake maganar, amsar ta minti 5 ce, ta yi yawa ta minti 10, kuma ta ƙosar ta isa, ko ba zai sake motsawa ya yi magana ba. Shi ne bambancin. A kunne za ka ji an ɗauki lokaci an ba da amsoshi, an shigo da abubuwa masu nasaba da wanda ba su da nasaba, an amsa, an ba da tarihai, amma ya ɓata kai lokaci ne. Idan ni zan ba wannan amsa zagin da ya Malam Kabar, misalin da ya yi magana akan Malam Kabara bai taɓa maulidi a gidansa ba shekara 50. An kalma biyu kawai zan gaya mashi, na rufe shi, na rufe, ba zai sake motsawa ba a wannan. Malam Jabbar ya ɓata kansa lokaci. To wannan mutum wanda yau Malam Kabar wannan zagin, wansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, na ji an ce ya rasu ba daɗewa. Shi ne wata rana, wato shi ma yana cikin waɗanda suke sa rigar 'ya'yan shehunne, waɗanda su ma sai kai musu irin wannan biyayyar duniyar ka za ta yi kyau, kuma ba za ka shiga aljannar Allah ba sai in kana da intisabi da su, sai sun yi izini aljannar ma Allah zai baka. To shi ne wata rana, shi ina tuna maka in ka manta abin da ya faru da ni da wannan mutumin ka sani. In ka haukace yau to ina tuna maka. Wannan mutum akwai wani masallaci a Fage, in an ɗan wuce dandali haka ana ce da masallacin, masallacin Malam Umaru mai awwala. Na zato haka suke kiran masallacin, kuma haka suke kiran malamin, wani Malam Umaru, na zato ko gyaran agogo yake yi. To yana dai da masallaci da ake ce masa masallacin Malam Umaru mai alwala, kana wuce gidan mai barewa sanda. To akwai wani abokinmu a lokacin nan, yana ce mishi Malam Rufa'i, wani mutumin Ghana, wanda yake zuwa ranar Juma'a Juma'a ya nemi musu majalisi. Ni kuma mutumina ne, saboda haka ina zuwa masallacin sauraron karatun ina da lokaci. To mun dai shaƙu da duka masu masallacin da Malam Umaru da sauran almajiransa. To aka zo maulidi, ni kuma dama ina jawo wani mutumi na Malam Yahaya, dan a lokacin shi yake da babur, kuma unguwarmu ɗaya da shi, kuma almajiri ne mai neman duk inda majalisai na fa'ida yake. So sai ina cin riba biyu, tun da shi yake da babur, sai muna zuwa da shi. Shi ma ya saba da wurin, kuma wani lokaci ma ana ba shi ya ɗan yi jawabi. To a gurguje dai sai aka zo za a yi maulidi a wannan masallaci ko wannan zawiya ta Malam Umaru. Muka zo ni da Malam Yahaya. Shi wannan ɗan shehi, yayan wancan wanda ya zagi Malam Kabar, wanda yake ɗaukan babansa shehi ne, muridin waye, Halifa Shehu Ibrahim ne, don haka suke ɗauka. Sai ya zo, to kuma mu mun san al'adarmu, don al'ada zan kira shi, ba na ganin musulunci ne. Sai a zo, in shehi ya zo ya zauna, sai a dinga zuwa afuwajan afuwajan. Wannan ƙungiya ta zo ta durƙusa ta yi gaisuwa ta tashi, wannan ma ya zo ya kwanta ya gaishe shi ya tashi, wannan ina zato kowane shehi ana masa wannan. To ni dai ban taɓa yi ba. Da ni ina da karkiya, na san cewa ni dai na tabbatar da cewa babu wani manzili misali Ni a lokacin da ake wannan abu fa ina karatun ta'alimi, ta'alimin muta'allim. Na ji a cikin ta'alimin nan wani malami yana cewa law kana nasu kulluhum abidi la ataqtahum wa tabarra'tu min wilayatihim, li'anna man wajada lazzata al-ilma wal amalu bihi qalla ma yarghabu fi ma 'inda an-nas. Da Ubangiji zai sa zai bani hurumi, ce ya bani shugabanci, duk bayinsa sun zama bayina, law kana nasu kullum abidi, an mallaka min, ni ke da shugabancinsu, an mallaka min shugabancinsu baki ɗayan mutanen duniya, ni Allah ya bani shugabancinsu. Ya ce la ataqtahum, wallahi zan yantar da su, in ce kowa ya je ya sha'uninsa, ba na buƙatar kowa ya zo ya gaishe ni ko ya min hidima ko ya min shara ko ya kama wani abu, ba na so, kowa ya je ya harkarsa. Me yasa? Li'anna man wajada al-ilma wal amalu bihi, wanda Allah ya yi masa arziki ya ɗanɗani zaƙin ilimi da ɗanɗanar zaƙin aiki da ilimi, ya ce qalla ma yarghabu fi ma 'inda nas, duk abin da ke ga mutane zai zama sha'awarsa a cikinta ba ta taka kara ta karya ba, bai da buƙatar su. To ni yadda nake nawa karatun sai nake fahimtar shi dai wannan malami, ni na tabbatar da cewa mai faɗar maganan nan bai kai ƙwai, ƙwai bai kai ba. Ƙwan kuma ba irin ƙwai na ƙadangare ɗan mitsitsi, bai kai ma na salwa ba, bai kai ƙwai irin na ƙadangare ba a cikin manya-manyan bayin Allah da ke cikin al'ummar wannan al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manya-manyan bayin Allah, shi wannan ko ƙwai bai kai ba, amma shi yake faɗan da al'umma duka bayinsa ne zai ‘yanta su, baya buƙatar su. To ina kuma ga waɗannan bayin Allah? To abin da nake ƙoƙarin faɗa shine, idan waɗannan malamai waɗanda suke ko 'yan sharan gidan ma'aiki ba su kai ba, suna da wannan ta'ada, ba sa da buƙatar wani mutum ya zo ya yi musu wani abu saboda zaƙin ilimi da aiki da shi, to ina ga zaƙin wulaya, to tafi kuma zaƙin annabta. Yaya za a ce fadar ma'aiki ce haka take mai da mutane irin waɗannan bayi? Cewa duk inda manzon Allah ya zo ya zauna sai an dinga zuwa ƙungiya ƙungiya ana kwanciya ana gaishe shi a tashi, a zuwa ƙungiya a gaishe shi a tashi. Ni dai har zuwa yau Allah bai sa na ga wannan karatun ba, ban kuma taɓa zama cikin wani majalisi irin na gunduma gunduman masu bincike na ji an faɗi wani hadisi irin wannan cewa ta'ada ce ta ma'aiki, idan ya zo wuri ya zauna sai sahabbai don kar wato ƙungiya ƙungiya ko mutum ɗaya ɗaya ana gaishe shi ana tafiya a zauna ana gaishe. Ban gaskiya ban gani ba, kuma wannan ne shi ya hana ni tun na yaro. Kuma ni na karanta na gani da idona wani wato ɗan aike daga sarakuna na zato sarki Najashi ne aka aiko shi wurin lokacin halifancin Sayyidina Umar ɗan Khaddabi. Ya zo ya samu sahabatu a zaune, yana neman a yi masa iso wurin Amirul Mu'minin, yana da saƙo daga sarkinsu. Sai suka nuna masa shi, suka ce gashi can a cikin waccan bukkar a kwance, yana kwance a kan yashi. Ya ce ya zo wurin Amirul Mu'minina wanda ke sarautar muminan duniya lokacin da suka ce shi ne gashi can a kwance a kan yashi. To ni ina ganin wanda zai yi wannan ta'ada, wannan fa Umaru ake magana, wanda in ma'aiki ya je wuri ne matsayinsa shine riƙe takalmi, ya shashshare takalmin ya riƙe sai ma'aiki ya gama abin da yake sa takalmin ya sa, matsayinsa fa kenan. Amma yawa duniya irin wannan yana kwance a yashi, har ga wani ya zo daga gidan sarakunan da kafin ka ga sarkin sai ka je ƙofofi 100, sannan ka bi protocols masu ƙarfi, kai kwanaki ka ga sarkin, ya zo ganin sarkin muminan duniya gashi a kwance a yashi.
To wanda ya yi wa duniya irin wannan riƙon, ban yi zaton zai je wani majalisi ya zauna ya ce sai ana zuwa ana gaishe shi ana tashi ba. Ni dai a taƙaice dai wannan shi ne ya sa ni tun a lokacin ba na yi. To abin da ya faru, shi wannan ɗan shehi wanda sai ka bi su za ka samu aljanna, sai ya zo wannan majalisi. Mu mun riga shi zuwa, ni da Malam Yahaya da sauran jama'a muna wuri daban, su kuma manyan malamai 'ya'yan shehunai kujerunsu manya-manya daban. Ya zo ya zauna, tunda a unguwarsu ake yin maulidi. Sai ya zamto ana tashi ana zuwa a yi gaisuwa, an dai san yadda al'adar take. To sai Malam Yahaya wanda muke tare kuma ga ni gashi, sai ya tashi ya tafi, bai ce da ni tashi mu je mu gaishe shi ba, wataƙila saboda ya san kamannin 'yan mazan. Ya yi tafiyarsa ya je ya durƙusa ya gaishe shi, suka zauna, ina gani yana kwance a gabansa suna magana. Oh, ni bai ba ruwana. To da Malam Yahaya ya dawo sai ya zauna, sai ya ce da ni, shehi ya tambaye ni wai Ibrahim ne can a zaune? Na ce masa eh, kai ne. To shi ne ya ce in zo in gaya maka shi zai zo ya gaishe ka. Na ga duk mai hankali ya gane abin da ake nufi. Ka gaya masa ni zan zo in gaishe shi. Ai saƙo ne. Wato shi tunda ni ba zan je in gaishe shi ba, shi zai zo ya gaishe ni, saƙon kenan. Na yi murmushi kamar yadda yake al'adata, na kau da kai. Babu mamaki zato yake da an gayan wannan saƙo zan ruɗe, zan je in ba da haƙuri shehi kaza ka, ba mamaki wallahi haka yake zato. Banza sha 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 irinsa, wanda a lokacin ubansa ma ba komi ba ne, uban ubansa ma ba komi bare shi. To abin da ya faru ina tuna ma kai ka san wannan abin ya faru. Da aka zo mun riga shi zuwa, kuma daman mu ne 'yan buɗe fage kafin manyan malamai su yi magana, tun da su 'ya'yan shehunnai ne. Malam Yahaya da aka zo, malam aka ce za a wani Malam Khalidu shi yake yi abin da ake cewa MC, yana rubuta malaman da za su yi magana da mawada'an da ake basu. Ya ce ni ne zan yi magana ko Malam Yahaya, tunda malaman da yawa cikin mu za a ɗau ɗaya. Na ce a ba Malam Yahaya. Aka rubuta Malam Yahaya. To da aka zo za Malam Yahaya zai magana, na ce a ka tsaya. Na ce ka yi haƙuri, ni zan je ne magana. Ya fahimci cewa ya riga ya sani ba zan iya haƙuri da wancan saƙon da wancan gunguman banzan ya turo mun ba. Ba na barin takwana, shi ya sani. Sai ya ce da ni, in ce ko dai na san tsayar ka ba, in ce ko ba amsa za ka je ka ba. Na ce amsa zan bayar. Na ce kuma bari in gaya ma, wallahi tallahi idan na fara magana ka zo ka ce za ka dakatar da ni, shi zan ba amsa. In na fara ka zo ka ce za ka karɓi lasifika ka dakatar da ce, wallahi sai na fasa ma baki. Saboda haka ka san wannan, kar ma ka taso ka ce za ka zo wurina. Na ɗauki lasifika. Kai ka san an yi wannan, duk Kano ta san an yi wannan. Na ce masa duk mutumin da yau yake zaton ubansa khalifa ne na Shehu Tijjani, ko ubansa sahibi ne na Shehu Ibrahim, ya yi musharaka da Shehu Ibrahim, ya gan shi, yana ganin ubansa khalifa ne na Shehu Ibrahim. Saboda haka yana ganin su 'ya'yan gidan Shehu Ibrahim ya 'ya'yan gidan Shehu Tijjani ne. Sai ka bi su ma za ka samu Allah. Wanda duk ike birnin Kanan nan yau ina magana, a je a gaya mishi. Da wanda suke nan da wanda ba sa nan, a je a gaya masa wannan saƙon, ni nake faɗa. Wuri ya yi tsit, har masu wucewa ta titi suka tsaya. Na ce a je a gaya musu ni ne Ibrahim Abdullahi, gani a tsaye, ɗan Ibrahim ɗan Abdullahi gani. Ina aikawa da saƙo, wanda duk yake jin ubansa ya karɓi gidan Shehu Tijjani, to ya fito yau ya gwada shi ubansa karɓaɓɓe ne gidan Shehu Tijjani. Ni kuma bayan Allah yanzun nan, wallahi tallahi Billahi lazi la ilaha illa, na rantse sau uku, na ce yau yanzu zan nuna muku Shehu Tijjani. Duk wanda yake wurin nan yanzu zai ga Shehu Tijjani. Idan ni ɗan gidan Shehu Tijjani ne karɓaɓɓe, zan yi tawassali da matsayin shehun a zuciyata da matsayina a zuciyar shehun. Zan nuna, billahi lazi zan nuna muku Shehu Tijjani. Idan ban nuna muku ba, Allah ya tsine muku duk wanda yake nan ba ku ɗaure na ba. Duk mutumin da ya yi min afuwa in ban nuna Shehu Tijjani ba, idan kuka banni da rai ba ku yi min haddi ba, Allah ya tsine muku albarka. Amma sai in wanda yake ganin ubansa ɗan shehi ne ya fito mu gwada, ya kira Shehu Tijjani, ne ma ya kira shi. Ya fito, wanda yake nan ya fito mu gwada cewa ubansa almajirin Shehu Tijjani ne kuma ya karɓi, ni zan nuna muku Shehu Tijjani. Shikenan wuri ya yamutse aka shiru. Ba na ce malaya kuma daman shi ne zai iya zuwa, na ce in yanzu zan fasa ma baki. To akwai wani yaro Alasan inda yake gidan sanda mai barewa din a lokacin nan mun je fage, shi ne yake zuwa nake aiken shi, mun shaƙu sosai, an san kamar irin ɗan gaban goshina ne. Shi ne su Malam Haya suka cuno shi, sun san shi in ya zo tunda duk ƙarƙantarsa dai, tunda ɗan gidana ne ina ganin darajarsa. To shi ne da aka zo aka sa ya zo ya mun magana, ya zan yi haka. To na sauko, to da na sauko aka mimmiƙe shi wannan mara kunya wanda yake ɗan shehin zan zo in gaishe, sai ya zo ya tare ni. Wai Malam Ibrahim, me ya zafi haka? Me ya zafi haka? Na ce saboda ba ku da kunya. Me aka yi ma? Me aka yi? Na yi tsaki kawai na wuce, na ce Malam ya je ya ɗau babur ɗin shi mutum, in kuma ba zai tafi ba ni zan je in tare tasi in tafi. Kai ka san an yi haka. Kai ka je kake gaya kake yawo a Kano ƙulƙul, na sauran wurare bai zo kunne na ba, na ƙulƙul ya zo kunne na. Ka je kana gaya musu ni ne maganin waɗannan 'yan iskan masu wulaƙanta mutane 'ya'yan shehu ne. Kai ka manta an yi haka. To ai wannan magana ce har yanzu take faruwa. Waɗannan mutanen nake ba amsa, kai ka san ba sabon abu ba ne. Kai ka san maƙaryata ne, kuma kai ka san yadda nake rayuwa da su tuntuni. Ballantana wannan mansibi da aka zo aka ja daga tsakanin manzon Allah da 'ya'yan gidansa ƙarƙashin Malam Abdul Jabbari da 'ya'yan iska, 'ya'yan kafirai, 'ya'yan gidan Ummayawa suka ja daga ƙarƙashin wani abun da ake kiransa maja. Ni kake tunanin cewa in shiga gidan Umayyawa da suke yaƙar manzon Allah? Ka zama dabba in kana da wannan tunani. To in ka manta kuma bari yi maka tuni. Akwai wata kalma wadda na mamaki tana cikin Jawahirul Ma'ani, amma ba ma a yawan kafa dalili da ita, kuma ta fi kamata a kafa dalili da ita fiye da waccan kalma, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. Akwai kalma da ta fi shahara, je ka duba Jawahirul Ma'ani tsohon bugu juzu'i na 2 shafi na 175. Shehu Tijjani na cewa lana qa'idatun wahida wa alaiha jami'ul usul, annahu la hukma illa lillahi wa rasulihi wa la ibrata min al-hukmi illa min Allahi wa rasulihi, anna aqwal al-ulama'i kulluha batilatun illa man isnada bi qawli Allahi wa rasulihi. Mu Tijjani, an ji Shehu Tijjani ice muna kan ɗabi'a, muna kan ƙa'ida guda ɗaya. Ba ma duban akwai wani hukunci, sunan wani abu hukunci, in ba abin da Allah ne ya hukunta shi ko harshen annabinsa ya hukunta ba. La ibrata min al-hukm. Ba ma wata izina da wani zance cewa wannan hukunci ne in ba Allah ne ya faɗa ko manzon Allah ba. Shehu ya ce ba inna aqwalal ulama'i kulluha batilatun. Duk wani zancen kowane malami ne ya ce zancen banza ne. Illa man iznada bi qaulillahi wa rasulihi, sai in mun bi zancen mun ga yana saduwa da Alqur'ani ko sunnar manzon Allah tabbatacciya. To yanzu wannan abin da ka zo kake gaya mun cewa in faɗi wata hasana ta wani malami tana cikin wannan koyarwa, cewa mu ba ma izina da wani mutum in ba zancensa ko aikinsa ya dace da Allah da annabi ba.
Kai mahaukaci ne, ka manta wannan kalmar ne? Ina karatun naka yake? Na haske da Allah ya baka yake? Akan waɗannan 'yan banza kake waɗannan magana, ina hankalinka yake? Idan kai almajirin Shehu Tijjani, bai faɗi wannan ba? In na ga wannan na karanta shi sau ɗaya, kai ka karanta shi sau 10, tunda ka fi ni kusa kusa. Sannan diwani, shehun da kake gadara da shi ba diwani yake ba. Me gadara shehu? Shehu ya ce da mu: a nasu bi khilafin baina ɗaha wa gairihi yarahu labibun ghaira aina amai. Shehu Ibrahim yake cewa yanzu har akwai ma yadda za ka ƙabalanta manzan Allah da wani, a ce ga manzan Allah, haka dinga tunanin akwai wani kuma, akwai wani, akwai wata halitta. Ga manzan Allah, a faɗi manzan Allah, shehu ya ce har kana tunanin kuma akwai wata halitta bayan manzan Allah? Ce ya rahu labibun, mai hankali ya san ba a ƙabalta manzan Allah da wani, kowaye shi, in ba Allah ba ne, kowaye shi, kowaye shi, kowaye shi. In ba Allah ba ne, ba a ambatan annaba a faɗe shi, babu shi, ai ba a yi shi ba, ba a yi shi ba. Ko annabi waye, ballantana wani malami. In dai an ce Annabi Muhammad, an gama. Shehu yake faɗa haka a diwani. In kai almajirin shehu ne, ba wannan nassin ne, ba wannan baitin ne a diwani? Ya rahu labibun, ya ce mai hankali na gani duk inda aka ce firka ga yadda Annabi Muhammad yake, ba a maganar wani. Gaira aina ama'i, makaho yana nufin banza irin ka wanda zuciyarsa ta mace, shine yake ganin ga Annabi Muhammad kuma ai a ambaci wani. Ka manta wannan koyarwar ne? Kake mun maganan cewa wai ba na faɗar hasanar waɗancan malamai 'yan majar zamanin Malam Kabara. Ga Annabi Muhammad ake magana, manzon Allah ba nake yin magana. An sassaɓa masa, ina ba da amsan wanda suke da jara'ar su fito da sunan rigar Shehu Tijjani suna yaƙar manzon Allah cikin rigar wannan bawan Allah Malam Abdul. Akan wannan nake magana. Kai wai ka manta ni ne? To, ina tuna maka, in almajirin Shehu Tijjani ne kai, wannan kalmar Shehu Tijjani. Lana qa'idatun wahida wa alaiha jami'ul usul. La hukma illa lillahi wa rasulihi wa la ibrata min al-hukm illa min Allah wa rasulihi wa aqwalul ulama'i kulluha batilatun illa man zunada bi qawli Allahi wa rasulihi. Shehu kuma ya ce anas mai khilafun baina daha wa gairi yarahu labibun gaira aina mai. Sannan ba ƙa'ida ce ta Shehu Ibrahim ɗin ba ne, radiyallahu anhu, yake faɗa cewa wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani lafi ghiratin mimman yarumu Muhammada walakinnani jallaitu ce qabla sibaqihim laqad niltu tabriz al-quruni li ahmada. Shehu ya ce zaka iya ya ce wannan zamani ne wanda ake alfahari da nahawu, malamai na alfahari da sanin nahawu, za su ce sun fi ka sanin nahawu. To wanda ya ce ya fi ni sanin nahawu, zan ce sam'an wa ɗa'atan. Wanda ya ce ya fi ni fahimtar hadisi da hadda, zan ce sam'an wa ɗa'atan. Wanda ya ce ya fi ni sanin Alkur'ani da haddasa, Shehu Ibrahim ya ce zan ce masa sam'an wa ɗa'atan, na yadda. Inda baka isa in sakar maka ba shine ka ce za ka yi gogayya da ni cikin soyayyar manzon Allah da neman fada a gidan manzon Allah. Nan ne baka isa ba, zan ce baka isa ba. Kai mahaukaci ne, ka manta Shehu yake faɗin wannan? Ba ruwansa da malam wane da fanni kaza da abin da yake gabansa shine gidan Annabi Muhammad. Ka manta wannan? Gidan Annabi Muhammad nake yin magana, kake cewa wai in faɗi hasanar wani, kuma wanda banza mara hasanar. Yanzu wanda ya ju kai ka yarda da cewa ka manta Suratul Kahfi ne? Meye Ubangiji yake ba mu labarin ‘ya'ya uku, ‘ya'yan salihai, ya tura annabi da wanda ake tunanin ake abbara shi da cewa annabi ne ko wali, suka je suka yi wa waɗannan yara hidima, wanda Halliru ya kashe, da wanda ya fasa komi, da wanda ya je ya yi gini. Me yasa duk aka yi wannan? Saboda iyayensu salihai ne. Allah ya tura annabi mursali mai daraja ta huɗu ko ta huɗu, mai daraja ta uku.
Cikin annabawan wanda ya zance da Ubangiji, Annabi Musa, aka gina katanga da shi saboda kishin wa ‘ya'yan abin da salihai suka bari kare tozarta. Idan Ubangiji zai yi wannan, kai kana ga waɗannan wanda suka fito suke yaƙar Malam Abdul Jabbar nan, kai ka yarda ‘'ya'yan salihai ne? Ubangiji bai kishin su? Idan wamar da ƙafarsu cikin diddigen gidan manzon Allah, ya jefe su suka shiga gidan Umayyawa suke yaƙan manzon Allah, kai baka da hankali ne? Kai wawa ne? Ubangiji na kishin mutum, yana kishin iyayensa sun masa aiki nagari, zai saki ‘ya'yansa su zamto mulhidai suna yaƙar manzon Allah kai tsaye, kuma suna ji suna gani? Kai mahaukaci ne? Ni nake wannan maganar kake cewa wai in faɗi hasanar wani? Kai ma kai dabba ne kai. Wannan kenan. Idan ka ce ai na jirgin sama shekaran jiya, shekaran jiya kenan ko, muna tahowa Kalaba daga Yaounde. Wanda muke tare da shi, saboda wani Bafulatani ya nuna mana wani bidiyo na wani Bello Yabo, shi kuma sai yake buɗa min wani wanda ya ce almajirin Malam Abdul Jabbar ne asalan. Ko waye Hotoro, ko waye Munzali Hotoro ne, ko waye Muhammadu Hotoro ne, ko waye ko Kasimu Hotoro, Samson Hotoro dai I believe. Ya yi haɗarin mota ya mutu. Sai yake nuna min bayanan shi wannan Hotoron wanda ake nashara shi yanzu duniya na gani. Shi wannan mutum an ce almajirin Malam Abdul Jabbar ne, kuma wai Baƙadire. Wato abin da nake faɗa, ba wanda yake shiga wannan zuri na wannan majan sai wanda daman Allah ya kore shi daga gidan Annabi Muhammad. Wallahi lazimi, wallahi, wallahi. Ba wanda zai shiga wannan zirin sai an kore shi daga gidan Annabi Muhammad. To misali nake son saba ma da wannan wanda aka yawa Mas'udu, thank you very much. Ƙwarai kuwa sunan shi Mas'udu. Mas'udu Hotoro. Ya zama shaƙiyin Hotoro. Dan a shaƙiyinsa ya mutu, ba Mas'udi ba ne, ba Sa'idi ba ne. Shi ne abokina, muna jirgi ya buɗe min yake nuna min wani bidiyon shi. Yana cewa wato maja ta kai maja, yana gaya wa Abdul Jabbari cewa da mutanen da mu, tunda mu ai mutanen Annabi Muhammad yake gaya Ashabul Kahfi, mu ne tawagar Annabi Muhammad. Cewa wai za a ce masa yanzu wannan abubuwan da yake yi, ƙarshe dai a ce masa shi ya shiga cikin fi'atul bagiya. To na shiga ɗin, na shiga fi'atul bagiya ɗin. Shi yake faɗa bidiyon shekarun jiya jirgi ake nuna mu wannan. Na shiga fi'atul bagiya. Wannan mutumin ɗan maja ne, da wannan kalmar, da wannan itikadin, da wannan imanin Allah ya ɗauki ransa. Ai ka san ba ɗan gidan Shehu Abdulkadir ba ne. Mai faɗin wannan, ka san Allah ya kore shi daga gidan Shehu Abdulkadir. Shi ya sa ni nake gaya, na gaya abokina shekaran jiya, na ce kaga wannan mutumin ya riƙe Shehu Abdulkadir ko? Yana ce shi ɗan gidan Annabi, yana riƙo da, na ce to ka je ka bincike, yanzu ba ya mutu ba, je ka ka bincike abokan zamansa. Na ce wallahi za ka samu tarihai iri-iri na miyagun abubuwan da yake a ƙasa, malanta kawai a bayyane take, za ka ga ayyukan da aka jarrabe, ai fa kullu me sirrin ne. Za ka samu da janjiza, za ka je ka binciki tarihi, za ka samu kaza, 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 ya yi kaza, ya yi badakala kaza, ya jefa hannu kaza, saboda daman Allah ya kore shi a gidan Annabi Muhammad. Gashi ya ji ya mutu. Na ce to shine kai ka saurare ni, wanda kaga suna majan nan fa sai da Allah ya kore su daga gidan Annabi Muhammad. Kai ka san ya Allah zai kishin aikin alkhairin mutum, ɗansa ya fito yaƙi manzon Allah? Ga Suratul Kahfi, ka je ka duba, kai mahaukaci ne? To waɗannan su ne. Idan riƙonka da Shehu Tijjani ne, ga kalmar Shehu Tijjani. Idan kuma gadararka Shehu Ibrahim, to ga matsayarsa. Kalmar kuma da nake so in gaya maka yau ka ji. Duniya ai da yawa su kansu mutanen Ashabul Kahfi, ban yi zaton banda su Malam Bazu, su ne suka karanta littafi na, su Dr. Nuraini a cikin Ƙadirawa kenan, littafi na Malam Kabara Muhawarar Ƙadirawa da Tijjanawa. Idan ka je ka duba ƙarshen littafin, ai za ka ga babuka wurin huɗu na amsa wannan bawan Allah da kake gani ina rigima a kansa, Malam Abdul Jabbari, kuma nake neman Ubangiji inda Malam Abdul Jabbari zai sa ƙafarsa har ranar ƙiyama ka sa muna tare inda duk yake, inda duk zai shiga akan wannan aƙidarsa da yake kai ta gidan Annabi Muhammad. Allah ka amince min ƙafata ƙafarsa har gidan manzon Allah. A lahira duk inda yake ka sani akan wannan itikadinsa, kar ka raba mana gida don alfarman Annabi Muhammad. A wannan hali, a wannan tafiyar da yake a lahira, Allah kar ka raba min mazauni da Abdul Jabbari. Amma ka je ka duba littafi na, za ka ga wuraren da muka samu bambancin fahimta da shi kuma na bashi amsa. Wannan shi ne ilimi. Littafin kuma yana nan. A kuma kan shehuna, saboda waye ubana? Shehu Ibrahim ɗin nan. Ni Batijjani ne, ubana Shehu Ibrahim, ban da uba ban da shi. Kenan wanda yake da fahimta gurguwa ko ya faɗi wata magana akan shehu ni ya taɓa. To na ji maganganu 'yan iskan cikinmu sun tunzura Malam Abdul Jabbari, 'yan iskan masu allanta bayi, 'yan iska masu magana da sunan shehu sun tunzura shi, da 'yan iska masu zagin Shehu Abdulkadir ko ɗaga baki akan Shehu Abdulkadir ko Amirul Jaishi sun tunzura shi, shi kuma yana magana akan Shehu Ibrahim. Ai kaga na ba shi amsa. Wanda in ka je ɗin za ka kama ba tare nake da shi ba. Me yasa? Saboda a wannan bigiran ko mene tunasar da shi dai. Maganar baringin shehu ya yi addu'a wa baringin ko ya masa lamini ne zai samu ɗa, bai samu ba. Na nuna masa ba haka ba ne. Na yi sharhi akan wannan. Zuwan shehu ya raba kan Malam Kabar da aminansa. Na ba shi amsa ba haka ba ne. Wannan Malam je ka duba littafin ka gani. To amsar da nake so in baka a yanzu akan me na bashi waɗannan amsu, na ba Abdul Jabbar waɗannan, Malam Abdul Jabbar waɗannan amsoshi, saboda taɓa Shehu Ibrahim shehuna. Kai da kake ƙaryar shehu, kai yanzu a ƙasar nan, a filin Kano, akwai wanda ya isa ya yi magana da gadara a zuciyarsa shi ɗan gidan Shehu Tijjani ko Shehu? Akwai shi? Waye shi? Waye shi? Kai ka manta da wanda kake magana ne? Waye wanda uwa ta haife shi yau zai gadara cewa shi ɗan gidan Shehu Tijjani ne, ni zai ja da ni? Waye shi? Ina ba Tijjanin yake? To a wannan harshe nake so in gaya ma Abdul Jabbari, ni na san ƴan uwa ne suka taɓa shi, suka tunzura shi ya saki baki akan shehu. Ni na sani. Ko na san ƴan iska ne. Kai kanka da kake cikin ɗariƙa za su yi maka wannan dugun zumawar da za ka iya wannan irin wannan sakin baki. Ni na sani. In dai za ka bi ta tasu, kai kanka da kake cikin gidan za su sa ka saki baki, ba Malam Abdul Jabbari. To shi matsalar bai san su ba. Kuma bai duban irin mu da muke matattu akan soyayyarsa da binsa. Kuma mu almajiran Shehu Ibrahim ne at the same time. Bai karkata ba, kawai waɗancan da suka tunzura shi su yake ba amsa, yana ya manta da mu. To ai ni na ba shi amsa, je ka duba har babuka uku ko huɗu ko biyar ma ne. Kashi, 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 duk kalmar da ya na ba shi amsa akan shehu na Shehu Ibrahim. To kalmar da nake so in gaya maka kuma in cike da ita, ita ce. Ba Shehu Ibrahim ya taɓa ba, ba Shehu Ibrahim ya yi za a ce yawar ya samu rashin ladabi ba. To duba wannan kalma ta Shehu Ibrahim. Wa zuhimtu fi hadha zamani fa innani la fi giratin mimman yarumu Muhammada. Duba wannan kalmar, ka yi mata sharhi in kai mai hankali ne. Shehu Ibrahim ya taɓa ko? To amma ga shi shehu na ya taɓa, ina tare da shi Malam Abdul Jabbari, kuma da same time na tare da shehu na, kuma ba ni da uba kamar Shehu Ibrahim. Kuma ba na a wannan asarin ba ni da wani mutum da nake ƙauna kamar Malam Abdul Jabbari. To me yasa? Saboda lamari ne na hankali ba na fahimta ba irin naka na mahaukaci ba. Shehu Ibrahim ya taɓa ko? To fassara wannan kalma ta Shehu Ibrahim. Cewa bai da wata gira banda a taɓa shi ko a ce an fi shi a gidan Annabi Muhammad. To wallahi, tallahi, daga bangon duniya na gabar, idan duniyan na da bango, zuwa bangon duniya na yamma, Idan duniyan na da bango a yamma, daga bangon duniya na kudu, idan akwai bangon, zuwa bangon duniya na arewa, idan akwai bangon, a yau Annabi Muhammad bai da ɗa abin alfahari kamar Abdul Jabbar a faɗin duniyan nan kaf. Ka gaya wa kowa ya yadda ko kar ya yadda. Annabi Muhammad yau bai da ɗa ɗan alfaɗa na alfahari kamar Malam Abdul Jabbar, sai 'ya'yan halar da suke tare da shi, kuma mu ne. Sai 'ya'yan halar ɗin gidan Annabi da suke tare da Abdul Jabbar su ne abin alfaharin Annabi Muhammad yau, wallahi. To kalmar da nake so in gama, ba shehu ya taɓa ba? To da shehun da kansa ya taɓa yau, shehu zai dawo ya tarar da wannan aikin da Malam Abdul Jabbari yake yi na yaƙar Umayyawa don zurutun maƙiyan Annabi Muhammad. Wallahi, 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 shehu zai rungume shi, zai sa masa alkyabba, zai bi shi irin wannan bin da ne masa, tunda mai tafiyar gidan Annabi Muhammad za ta kai mutum. Shehun da ya taɓa, ni na san da zai fito. To ai ya ce bai gira dan kafi shi a kaza, bai gira dan kafi shi a kaza, dan ya fito ya ce shehu ba mai karama bane, ya fito ya ce shehu bai kaza, ai shi da bai ya ce bai damu da wannan ba. Annabi Muhammad in ya gani nan ne wurin tafiyarsa. Ni na san shehu yau bai da ɗa kamar Abdul Jabbar. Shehu Ibrahim, waɗannan 'ya'yan banzan da kake gani ba 'ya'yansa ba ne, da bai kore su daga gidansa ba, ba za su yi kirgima da wanda ya fi so a duniya ba, shi na Muhammad. Shehu ya ce ba abin da ya sani, ba shi da zama, bai da tashi banda Annabi Muhammad. Da waɗancan 'ya'yan banza shehun bai kore shi daga gidansu ba, da za su zamto tare da Abdul Jabbar. Don haka ni na san kwai guda ɗaya ɗan ma ɗan Shehu Ibrahim yau shine Malam Abdul Jabbari. Ba maganar nasaba da sunan ɗariƙa ba. Ai bajo ne, ɗariƙa bajo ce. Amma Annabi Muhammad shine muradin. Ɗariƙa tuna shattawal maqsad wahid. Saboda haka in kai mahaukaci ne, na baka amsa, ka sani shi kansa shehun da kake gadara da shi yau, shehu bai da ɗa abin alfahari kamar Malam Abdul Jabbar. Dan me? Dan Annabi Muhammad yau bai da ɗa a wannan filin duniyar na mata na maka kafata kamar Abdul Jabbar. Na faɗa na maimaita. Wannan ita ce magana. To, al'ada ta bana son na yi magana da yawa, zan rufe maka da hamsa guda ɗaya. Ka je shi manzali ya baka, tunda yana samun zaman shi baƙadire ne shi, yana samu maka waɗannan zama da nake ana kai masa. Duk da ba mamaki shi ma yana cikin maja ƙadiriya ɗin ko ƙadiriya salafiya ɗin, amma dai tunda kila amini ne, an zauna wurin shehi ɗaya da shi, wannan tasiri na soyayyar yarinta tana ransa, shi yasa yake sauraro na. Kuma ba mamaki Allah ne yake nufin cire shi a cikin waɗancan jinsin 'yan wutan. To ka je manzali ya baka zama na ɗaya ko na biyu ko na uku, na manta. Amma na buɗe wata kalma, na ce ni in zan buɗe baki na yi magana, wato ina so in gaya maka da kake ji ma kamar na taɓa waɗannan shehunan, na ce to ina so ka sani wallahi kamar teku ne ka ɗauki kofi ka ɗebi ruwa, ka taɓa wani abu a cikinta, wannan abin da nake fesarwa wallahi ban ce komai a kansu ba. Ni na san cewa in na saki baki 'ya'yan nasu ma sai sun guje su, sai ka ji kunya a ce kai muridinsu ne. To shi ne ka je ka ji na saki, kuna ji kamar wasa ne da nake cewa ni in na buɗe baki ne magana akan matsalan nan da Abdul Jabbar ke cikinta, duk ƙasan nan za ta rikice. Kuna ji kamar wasa ne. Ni in yi magana na gaya muku haɗari ne. Duk abin da kuke jin na amayar wannan wallahi kofi ɗaya ne daga teku. Ba kuma su ba, na gaya muku riƙe Abdul Jabbar a kurkuku, riƙe Hashim Barista a kurkuku, riƙe don rufe baki, ba ku san ma me kuke yi ba. Don waɗannan da kuka rufe a wannan fannin sanin ku ko maja, waɗannan Ko nono ba su fara tsotsa ba, ba su san ku ba, ba su san komai akan ku ba. Ban ce maganar ayyukan da Ummayawa suka yi wa Manzon Allah ba, a'a, sanin 'ya'yan maja ɓangaren kowane ɓangaren, har ɓangaren ƙaribu Jabari bai sani. Saboda yanzu in na saki wata magana, shi kansa Abdul Jabbarin kunne zai sa menene auduga a kunnensa ne akan ɗan uwan nasa. Amma ban ce ba. To har su kansu waɗanda yanzu su ne suke tsare da shi, sarakunan Saudiya, su ne masu ba da kuɗin, su ne yanzu haka tsarewar da ake masa su ne. To su kansu wallahi Abdul Jabbar bai san su ba. Dan me? Dan wallahi lazimi bai san kakanninsu wallahi. Saboda haka tsare Barista Hashim, duk da ɗazu na ji ana cewa ya fita ko yawa, eh, da tsare shi Malam Jabbar dan ku rufe baki. Ina ina zaman lafiya. Abin da kai za ka yi nasihar ma ni ba ni za ka zo ka ne wannan nasihohin fa, su za ka je ai abokanka ne, yan majin abokanka ne, su za ka yi wa nasiha. Na faɗa in fa ba su janye wutan nan ba, Kano za ta toye fa. Ni zan faɗi, Kano za ta toye. Medan wannan mutum an ci gaba da taɓa shi, Kano za ta toye. Wannan shi ne taro. Ban ce komai ba. Duk wannan abubuwan ai da kuna ji kamar wasa ne, yanzu abubuwan da nake fitowa da su kuna ji. To wallahi ban ce komai ba, wallahi sirrin waɗannan ban ce komai a kan shi ba. In kuma Abdul Jabbarin nan bai fito ya ci gaba da rayuwarsa ba, ba kuma fitowa kawai ba, dan yanzu hadafin an san cewa ba zai taɓu ba, ba zai kasu ba, ba zai kaza ba, sun san ba zai yiwu ba. Constitutionally da suke faɗa da kuma hukunci na Allah, sun san ba zai yiwu ba. Yanzu abin da ake kizawa ake ƙoƙarin yi shine daga ƙarshe dai a ce eh, freedom is there, ya samu freedom, amma ga ashiraɗu wannan tsarin karatu da ake a rufe baki, a daina shi, a daina taɓa Buhari, a daina taɓa kaza. Wannan yanzu shine abin da ya rage, tsare-tsaren da ake, tunda dama su damuwa su kenan dai. Kaga ba zai kasu ba, ba zai yi kaza ba, ba zai kaza ba, duk abin da suke shirya ba zai yiwu ba. To yanzu abin da yake gabansu shine a samu kan abin da ake kira conditions, a daina kaza, a daina kaza. To wannan mun shirya masa. Na gaya muku tuni, mu yanzu mun gama shirin wannan, ba wanda ya isa ya hana wannan. Me yasa? Saboda dokar ƙasa ta ba wa kowa 'yanci ya fito ya faɗi fahimtarsa. Su gama kaf, mun san ƙarshen inda za a je, kuma mun shirya wurin kafin su zo. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.